Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyiti wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, wannan ɗalibai, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tsangaya tamu mai tarin albarka ta Africa Academy, kuma a cikin wannan darasi namu mai kima mai daraja, darasin aƙida, darasi na tauhidi, darasi na yadda ake sanin Allah subhanahu wa ta'ala da haƙoƙan shi a matsa kusa da shi, darasi na yadda ake sanin haƙoƙan manzanni a matsa kusa da su, darasi wanda ake sanin haƙoƙan mala'iku a san su, a san sifofinsu da ayyukansu, darasi wanda mutum zai iya zama lafiya da addinin shi idan ya fahimce shi, ya naƙalce shi, kuma ya yi abin da ya kamata ya yi. A halkan mu ta uku mun kwana muna magana kan littattafai na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya safkar. Mun yi magana a Taura, mun yi maganan Linjila, ai mun yi maganar Zabura, muka shiga maganar Injila, muka kwana a nan. Za mu tashi wata gaba ce, wato na ta'arifin Injila. Mana ya ce wal Injilu, ita Injila, ba da taharifin Nasara wa tabdilihim, bayan Nasara sun jujjuya ta, sun caccanza ta, sun kwankwatsa ta, asbaha yutlaqu ala majmu'atil anajil. To an kwana an tashi ana cewa ita ɗin wata majamu'a ce ta injiloli al'arba'a guda huɗu. Wahiya su ne, wato Injilu Matta, wato Injila ta Matta, sannan akwai Injilu Markus, wato shine Markus. Injilu Matta, wato wanda suke ce ma wato Mata, sai kuma Injila ta Markus, sai Injila ta Luka, ko ka ce Luka, wato Injila ta Luke, za su Luke, za ka gani sun sa wato Luke, Luke. Sai kuma Injila ta Yohana, wato Injila ta Yohana, wato Injila ta Yahaya. Wannan injiloli guda huɗu su ne injiloli da ke akwai yanzu, wanda suka haɗu suka ba da wato ita wannan Injila ta yanzu. Wa hadhihi al-anajilu al-arba'a, wannan injiloli guda huɗu, tahawi hayata Isa alaihi salam, ta taro tarihin rayuwa Annabi Isa alaihi salatu wa salam, wa ba'da a'malihi wa aqwalihi, da wani sashe na ayyukan Annabi Isa, da wani sashe na wato zantuttukan Annabi Isa alaihi salatu wa salam. Muzawwajatan, amma fa an gauraya ta, an cakuɗa ta, bit taharifi wa taslisi, wato an jujjuya wasu abubuwa a ciki, kuma an ɓaɓɓata wasu abubuwa a ciki, an harƙuma. Wal kadhib ala Allah ta'ala, da ma ƙarairayi da aka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wato samma bil ahadil jadid, ana ce mata wato sabon alkawari, shine New Testament. Wannan a Taura, a wannan Injila da ke akwai, wato ai Bible da ke akwai yanzu, to haka za ka same shi. Akwai shi Old Testament, wanda yake shi Ten Commandments ne na Attaura daban. Zan za ka samu wata Attauran, wata Linjilan an haɗa ta da Old Testament ɗin da New Testament. Wannan mai littafai guda huɗu ita ce wadda take da Wato New Testament, shine wato Al'ahadul Jadid, sabon alkawari. Sannan kuma akwai wata ke Old Testament ne, shine wato maganan a Taura ta Musa alaihi salatu wasalam. To wannan ita ce Linjila. Sai Alƙur'anu, littafi na huɗu cikin lissafin da muke yi, shine littafin Alƙur'ani. Huwa kalamullahi ta'ala. Wannan littafi na Alƙur'ani da ke cikin hannuwanmu magana Allah ce. Minhu, kuma daga wajen Allah ɗin. Bada'a ƙaulan, wato shi wannan Alƙur'ani zantuka ne, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anzalahu ala rasulihi wahyan. Ya fara yana magana ta Allah subhanahu wa ta'ala daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Jibrilu, sannan Allah ya saukan ma da annabi shi sallallahu alaihi wa sallama wahayan. Wa saddaqahu almu'minun ala dhalika haqqan. Kuma mu'minai sun gaskata manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akan wannan da gaske. Sami'ahu Jibrilu alaihi salam min Allah azza wa jal. Jibrilu ne ya karɓo shi daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Wa nazala bihi ala khatami rasulihi, ya saukar da shi ga cikamakin annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi lafzihi, ya saukar da shi ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, da wannan lafazi da muke karanta shi da shi yanzu, da muke ganin shi da shi yanzu. Wa qad wasafa Allah ta'ala al-Qur'ana bi iddati awsafin. Lalle haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya siffata Alƙur'ani da sifofi da yawa. Faqala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil hakim. Wancanin ka ga can shine ayoyin littafi wanda ke ɗauke da hikimomi, wanda aka saka hikima a ciki, wato hukunce-hukunce da tsarin magana da tsarin diri da tsarin fasaha da duk abin da ake buƙata ciki, to littafin nan ya kunso. Suratu Yunus ce, aya ta 1. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Kuma mun saukan maka da littafi, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayani ne da fitarwa warware akan komai muka ambata a ciki, za mu yi masa filla-filla. Wannan Suratul Nahal ce, aya ta 89. Wal Qur'anu huwa al kitabu alladhi takaffala Allah tabaraka wa ta'ala bi hibzihi bi lafzihi. Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki alkawari, ya ɗauki nauyin kiyaye Alƙur'anin nan kuma da lafuzan sa yadda suke. Allah ta'ala zai kiyaye shi, wani abu ba zai zo mashi ba. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce: Inna nahnu, lalle haƙiƙa mu ɗin mu, tabbas mu, nazzalna dhikra, in ji Allah, mu muka saukar da Alƙur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle za mu kiyaye shi. Nan Suratul Hijr ce, aya ta 9. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Banna ko canji ko musanye bai zo mashi ta gaba da shi, shi wannan Alqur'ani bai zo mashi ta baya da shi, sabkakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wato mai hikima sannan godajje. Lalle Allah ya cancanci godiya akan wannan baiwa ta kyauta ta wannan Alkur'ani mai girma. To nan kaga sifofi an ba Alkur'ani, an ce mashi kitabil hakim, an ce mashi tibyanin likulli shay, an ce mashi azzikir, an ce mashi hakim, da sauran sifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi a nan, musamman wannan na cikin Suratul Fussilat aya ta 42. Saboda haka wannan shine Alkur'ani.
To malam ya ce wali tahqiqil imani bi hadha ar-rukun al-azim la budda min al-ati. To saboda mutum ya samu ya haƙƙaƙa, ya tabbatar da imani da wannan babban rukuni, shine me? Alƙur'ani. To ba makawa ga mutum ya kiyaye wa'annan abubuwa, ga su kama haka. Abubuwa ne malam zai kawo kamar guda huɗu. Don mutum ya samu ya haƙƙaƙe imani da Alƙur'ani, to dole ya kiyaye wannan. Malam ya ce at-tasdiqu aljazimu bi annaha kullaha munazzalatun min Allah azza wa jal. Mutum ya yi gaskata, gaskatawa yanke, tabbace cewa dukkan Alƙur'anin nan Allah ya saukar da shi. Wa annaha kalamullahi ta'ala, kuma cewa shi wannan Alƙur'ani magana Allah ce, la kalamu gairihi, ba magana wani ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah wanda babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai shi, tsaye rayayye. Nazala alaikal kitaba bil haqqi, ya saukan maka da wannan littafi, ya Alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan, yana mai gaskatawa, lima bayna yadayhi, da abin da ya gabace shi na littattafai. Wa anzala Taurata wal injil, kuma Allah ne ya saukar da Attaura, kuma Allah ne ya saukar da Linjila. Min qablu hudan linnasi wa anzala furqan, kuma tun gabanin Alkur'ani ya saukar da su wancan Attaura da Linjila shirya ne ga mutane, sannan ya saukar da Alkur'ani. A nan Alkur'ani shine Alfurqan. Suratu Ali Imran ne, daga aya ta 2 zuwa ta 4. To abu na farko kenan, mutum ya gaskata, gaskatawa yanke, cewa littafin nan na Allah ne, shi ya aiko da shi ga manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wasiɗa ta Jibrilu, sannan kuma da gaske ne magana Allah ce, ba magana wani Allah ba, ba magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba magana Sayyidina Usman ba, kawai suke cewa Usmanu shi ya rubuta Alkur'ani, ba magana sahabbai ba, ba sahabbai ba ne ba suka yi. Mutum ya yadda ya gamsu cewa magana Allah ce. Abu na farko. Abu na biyu, tasdiqu ma sahha min akhbariha, gaskata duk abin da ya inganta aka tabbata mashi cewa wannan Alkur'ani ne ya faɗa. Don ba komai ba ne mutum zai gaskata. Wannan ya zuwa ce maka ayan ce a cikin Alkur'ani, wal hali ma ila hadisi ne, ila hadisin ma da ifi ne. A abin da aka ce maka Alkur'ani ne ya zo da shi kuma ya inganta Alkur'ani ne ya zo da shi. Ka akhbar alquran, kamar irin labaruka na Alqur'ani, wa akhbari ma lam yubaddal, da labaruka na abin da ba a canza shi ba, aw yuharraf, ko aka juya shi, min al-kutubi sabiqa, na daga littattafai da suka gabata. Kenan hata littattafai na Attaura da sauransu suka da wasu abubuwa, to ba lalai ba ne ba mutum ya gaskata an ce Attaura ta ce, sai dai in ya tabbata cewa lalle Attaura ce. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce babu laihi ku ruwaito daga Banu Isra'ila, babu laihi ku ruwaito wani abu daga Banu Isra'ila, ai daga wato Attaura, babu laifi ku ruwaito wani abu daga wato Linjila Nasara, amma in kun ruwaito shi to a tsaya a duba a gani, shin ya yi daidai da abin da na zo da shi na Alƙur'ani? In ya yi daidai da abin da na zo da shi na Alƙur'ani, to sai ku karɓa. In kuma ya saba, ku bar shi, dama can sun jujjuya su, sun jujjuya. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, al'imanu bi annaha da'at kulluha ila ibadatillahi wahdahu. Yin imani cewa ga baki ɗayan Alƙur'ani na kira ne zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Ma ikhtilafi shara'i, duk da akwai saɓanin shari'o'i na annabawan da suka gabata. Shari'ar mu ba irin shari'ar Banu Isra'ila ba ce ba. Shari'ar mu ta saba da shari'ar Linjila. To tare da wannan saɓani dai ka yi imani cewa gaba ɗaya Alƙur'ani ya zo ne kawai don ya kira mutane zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai. Allah ɗaya ne, ba uku ba. Allah ɗaya ne, ba biyu ba.
Kuma shi kaɗai za a bauta tamawa, kuma shi kaɗai ake nihi da bauta, Allahu Samad. Kai da haka. Abu na huɗu, al'imanu bi wuqu'i tahrif fil kutub al mutaqaddima. Mutum ya yi imani cewa littattafan nan da suka gabata wanda aka sauka ma annabawa kamin Alqur'ani, cewa an juya su, cewa an juya su. Wa qad shahida Allahu azza wa jalla bi tahrifil Yahudi li kitabihim, fa qala azza wa jalla, lalle haƙiƙa Allah ya yi magana cewa Banu Isra'ila, Yahudawa, sun canza littafinsu. Allah ya ce: Afatatma'una an yu'minu lakum? Yanzu ku musulmi kuna tsammanin su ba da gaskiya da ku, su bi Alqur'ani? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, wal hali kuma akwai wasu daga cikin su suna jin littafin Allah, suna jin magana Allah na Alqur'ani, thumma yuharrifunahu, sannan su canza magana Allah din, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalce shi, sun fahimce shi, sun gane shi, wa hum ya'lamuna, kuma suna sane suke irin wannan alfashar, suna sane, suna sane suke yi. Kaga nan Allah ya gaya mana cewa sun canza, sun juya, sun musanya abin. To kaga dole musulmi ya yi imani cewa lalle Attauran nan da ke cikin hannun Banu Isra'ila, abin da ke dalilin lalacewarsu shine juya ta. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wata rana yana ce masahabbai: ku mai da hankali kan Alƙur'anin nan, ku fahimce shi, ku haddace shi, ku kiyaye shi, ku koya ma 'ya'yanku shi, sannan ku yi masa hidima. Ya zame ku, ku zame shi, kuna tare da shi kowane lokaci tun gabanin a ɗauke shi. Wani sahabi ya ce: Ya annabin Allah, ina za a ɗauke shi, wal hali kam umarnin da ka ba da dama ciki muke dumu-dumu, muna ta bakin ƙarfi, muna ta cincin ƙarfi, kuma yanzu mun ɓace, walhali mun haddace shi, muna tare da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: I, kuma da hankali kamar yadda na ce, domin ai ga Yahudawa nan, babu Attaura cikin hannunsu ne? Akwai Attaura cikin hannunsu, amma Attauran ta sa su nagarta? Ba su da nagarta. Ga Attaura hannunsu, suke da gidajen giya, duk wani bare wuri suke da su. Ga Attaura hannunsu, suke fama da tsiraici. Ga Attaura hannunsu, suke fama da zinace-zinace. Ba ta tsarkake su ba, ba ta taimake su ba, ba ta inganta masu imaninsu ba, saboda yadda suka ɓata al'amura game da ita. To wannan shine babban abin da ke zama a babi na fitina. Darasinmu na gaba, samaratul imani bil kutubi. To wace fa'ida ce ake samu ta imani da littattafai? Mutum ya yi imani da littattafan Allah dukansu guda biyar ɗin nan, to akwai fa'ida a ciki. Suhufa Ibrahim, Attaura, Zabura, Linjila, Alƙur'ani, yin imani da su akwai fa'idoji masu yawa. Na farko fa'ida shine al'ilmu bi inayatillahi ta'ala bi ibadihi. Mutum ya san cewa yana da ilimi, yana riƙe cewa Allah subhanahu wa ta'ala wato ya kula da bayan shi ƙwaran gaske, yana kishin su akan al'amarin da ya halicce su don shi. Ai ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane don su bauta masu, don su bauta mashi, kuma bai ba su sasakai ba. Haisu anzala lahum kutuban yahdihim biha, tunda ya sauka musu littattafai kuma yana shiryar da su da wannan littattafan. Wannan littattafai su suke haska ma bayi su bi Allah subhanahu wa ta'ala, bin kuma ga yadda yake so. Abu na farko kenan. Abu na biyu, al'ilmu bi hikimatillahi ta'ala fi shar'ihi. Mutum ya zama yana da masaniya akan hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin shari'ar shi. Haithu shari'a li kulli ummatin ma yunasibu ahwalaha, ta yadda ya sanya shari'a ga kowace al'umma abin da ke daidai da yanayinta da halin da take ciki. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce: likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan.
Kowane daga cikin ku mun sanya masa wata shari'a da kuma hanyar bi da za ku bi ku bauta ma Allah ɗin. Kowace al'umma gwargwadon abin da Allah ta'ala ya halicce ta na lokaci da wuri da yanayi da kuma su kansu yadda suka samu kansu, to haka Allah ke sa musu shari'o'i. Abu na biyu kenan. Abu na uku, fa'idar wannan shine alwiqaya min takhabbutil fikiri, wato ya zama mutum ya samu kariya daga rintumawa ko afkawa a cikin waɗansu tunane-tunane wanda yake ba su da muhalli ga abin da Allah ya halicci ɗan adam don shi, wal akadi, da kuma wato takhabbuti a cikin aƙida. Shi ya sanya idan mutum bai bi Allah ba, sai ga ya koma da shi da dabba duk ɗaya. Yanzu in ka je ƙasashen Indiya da mutanen China, sai ga mutum farofesa ne, farofesa, amma yana bauta ma zakara. Farofesa yana bautar sa, farofesa na bautar ƙadangare. Kaga an wulaƙanta mutum mai daraja, mai kima, mai matsayi da Allah ke son shi kuma ya yarda da shi, amma kaga ya lalace na ƙasƙantuwa ga dabba, dabban ma ta mafi ƙasƙanci. Sai ga mutum yana iddi'a'in cewa ba Allah, kuma ƙarya yake, kuma ya san ƙarya shi ma ƙarya take. To wannan takhabbuti da ake fikiri da akadi, duk abin da ke jefa mutane ciki shine rashin sanin Allah ɗin. To kaga wannan mutum zai samu kariya daga gare shi. Wasairu ala tariqin mustaqimatin, da kuma tahiyar da rayuwa akan hanya madaidaiciya. Idan mutum ya tsaya irin tsayin da ya kamata, sai ya tafiyar da rayuwar shi akan hanya madaidaiciya, wadihatin, hanya miƙaƙƙiya, faɗaɗɗiya, ga tana a fili. Lattira fiha wala iwaja, babu wato budin-buduma a ciki, sannan kuma babu karkata, babu karkata. Kamar yadda musuluncin nan, duk wanda zai zauna ya yi nazarin shi irin nazarin da ya kamata a yi, to zai san cewa Allah ya taimaki al'ummar musulmi da wannan musulunci. Zai san cewa lallai haƙiƙa muna tahiya kan sirati mustaqimi. In ba gane haka ba, ɗan uwa mai karatu ko mai sauran karatu, ka tafi cikin jama'ar can ta Kiristoci, ka rayu cikinsu, ka ɗan zauna tare da su, ka ga yadda suke tafiyar da al'amuransu, ka ga yadda wuraren kewaya wasu in za su yi wanka ko su yi bauli ko su yi ba haya, ko al'adunsu ko maganganunsu ko tarayyarsu, duka ba su da tsari kamar namu. Ba su da kunya irin tamu, ba su da kawaici irin namu, ba su da sirri ta fuskan wato tsiraici da sauransu irin namu. Ba duk yadda al'ummar mu ta lalace da zinace-zinace da wasu abubuwa, za ka ga namu yanayin ya linka nasu a hakan. Za ka gane cewa musulunci ba shakka Allah ya yi mana gamdakatar da shi kuma ya yi mana ado da shi. Kaga ba mu da cikin takhabbuti. Daga cikin fa'ida kenan. Abu na huɗu na ƙarshe, an ya alamal basharu, cewa mutum ya sani annahu la wusula ila Allah ta'ala illa bi wahayin minhu subhanahu an tariqi nabiyyin. Ba yadda mutum zai iya isa ga Allah, ba yadda mutum zai iya isa ga abin da ya kamata ya isa gare shi, sai da hanya ta wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga wani annabi, sannan mutum ya iya bi ya zauna lafiya. In ba wannan yayi ba, to duk abin da ya sai ka iske wato kawai shirme zai yi. Yanzu sallan nan da Allah ƙyale mai ya ce kowa ya je ya yi sallah, ko kowa ya je ya bauta ma Allah, ya girmama Allah da wani abu da ya kamata ya girmama Allah da shi, da shirme da bankawar da za a yi ciki suna da yawa. Amma sai Allah ya zaɓi ayyukan, ya koya manzon shi cewa to in za ku girmama ni, ku zo ku girmama ni ta haka, ku zo ku yi mana girmamawa irin haka.
Da irin wannan siga. Fala majala lil ijtihadi al aqli fi zalika. Ba wani fage da mutum zai zo ya ce zai wani ijtihadi da hankalin shi, wai ya sa hankalin shi ya bauta ma Allah da wannan, babu wannan damar. An kiyaye abin, an iyakance shi, an siface shi, dole haka kowa zai bi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiqi, Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.